Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Sunana Kalila, zan ba ku labarin yadda na kasance a gidan mijina a daren farko na amarcina. Cikin tsananin fishi da fusata ya kai min wani bahagon mari, ji kake tas ya samu kumatuna. Kafin ka ce kwabo fuskata ta kumbura, sawun hannunsa ya fito raɗa-raɗa a kan kumatuna. Cikin rarraunar murya na fara rera kuka mai tsima zuciya tare da faɗin, "Me na yi maka kamare ni?" Hafiz ya kalle ni yana faɗin, "Ki sani nan ba gidan ubanki ba ne, bari ki ce za ki min wulaƙanci ko ki wulaƙanta ni yanda ranki ke so. Kuma ina so ki sani cewa yanzu aurenki nake yi, dole ne ki bi doka da ƙa'ida ta idan kina son zaman ki lafiya." Cikin ƙarage da ɗaga murya yake wannan magana, bai damu da cewa cikin duhun dare yake yin wannan magana ba. A daidai wannan lokaci kuwa ƙarfe 12:30 na dare. Cikin dagiya da ƙarfin zuciya na ci gaba da magana ina faɗin, "Ba zan yi mamakin duk abin da ka yi min ba, domin kuwa na daɗe da sanin cewa kai mugu ne. Kuma azzalumi ne kai wanda baya tsoron haɗuwarsa da Ubangijinsa. Kuma tuntuni dama na daɗe da sanin cewa ba so na kake ba, sha'awata kawai kake yi. Ni kuma ka sani na daɗe da ɗaukan alwashin cewa ko da za ka salwantar da rayuwata ba zan taɓa bari ka cimma burinka ba." Ko da Hafiz ya ji na faɗa haka sai wata dariya mai kama da ta ƙeta. Tare da faɗin, "Kina tunanin za ki iya kuɓutar da kanki ne daga cikin gidan nan? Ai ko kina so ko ba kya so sai na fanshe dukiyar aurena a cikin wannan daren farkon." Duk wannan rikicin da yake faruwa 'yar aikina tana falo ta kasa kunne tana saurare, domin kuwa tun farko da ƙawayena suka rako ni a falo suka bar ni. Shi kuwa Hafiz wani abokinsa ne guda ɗaya ya rako shi zuwa falon. Wanda na ji ya kira kanshi da suna Mahafuz. Tun bayan tafiyarsu nake zaune a cikin wannan makeken falo, wanda kyansa da ƙayatuwarsa sun isu. Na ta kallon ko'ina ɗaya bayan ɗaya. Wannan dalilin ne ya sa 'yar aikin take jin duk abin da yake faruwa. Hafiz ya taso a daidai wannan lokaci ya yunƙuro inda ya kawo min cafka. Gocewa ne cikin hanzari inda na tashi a guje. Muka tashi muka ringa zagaye falon kafin wani lokaci duk mun bi mun hautsina shirin da aka yi wa falon. Cikin rashin sa'a santsin tiles ya kwashe ni inda na zame na faɗi. Shi kuwa Hafiz ya bi ni ya rukunkume ni muka fara kokowa. Ganin yana ƙoƙarin ya ga kayan jikina ne ya sa na yunƙura na tattara dukkanin ƙarfina guri ɗaya inda na sa hannu na tunkuɗe shi. Nan da nan Hafiz ya faɗa akan wani teburin gilashi. Cikin ƙanƙanin lokaci teburin gilashin ya tarwatse. Ban damu da sanin halin da yake ciki ba, bari in duba in ga yaya yake. Ban damu da na waiga na ga me ya faru da shi ba, ya ji rauni ko bai ji ba. Cikin hanzari na faɗa wani ɗaki wanda nake kyautata zaton shi ne ɗakina, domin kuwa shi kaɗai ne a buɗe a cikin wannan falon. Daga shi kuwa sai wani kicin wanda nake kyautata zaton nawa ne. Tun daga lokacin da na shiga ɗakin na kasa samun natsuwa. Gani nake kamar zai karya ƙofar ya shigo, kamar daga sama sai na fara jiyo bugun ƙofarsa. Yana ta buga ƙofar tamkar zai karya ƙofar, sannan kuma yana ta hargagi yana ta kiran sunana. Faɗi yake, "Kalila, Kalila, Kalila. Wallahi tun muna shaida juna ki buɗe min ƙofar nan, idan kuma kika ƙi buɗewa idan har na shigo na rantse miki sai na yanka ki." Kiran sunana ya da ƙarfi, "Kalila!" Tun daga nan ban ƙara jin ƙuginsa ba, ban kuma ƙara jin hargowarsa ba. A tunanina ya haƙura, sai na sauko daga kan gadona na faɗa banɗaki da zumman na watsa ruwa.
Sai yanzu ne na fahimci ashe na ji ciwo sakamakon fashewar teburin gilashin nan. Ashe ya yanke ni a ƙafafuwana kuma fallatsansa har ya zuwa fuskata. Amma saboda tsananin bala'i ban ma san na ji wannan ciwo ba. Bayan na watsa ruwa ne na fito na shige ɗaki inda na shige cikin bargo da zummar na yi bacci, amma ina, baccin ya ƙi ziyartar idanuwana. A zaune nake haka ina ta saƙe-saƙe har garin Allah ya fara wayewa. Bayan asubashi ta yi ne na shiga banɗaki na ɗauro alwala, da na zo na yi sallah na zauna, na ci gaba da zikirin da nake yi na asubahi. Bayan na kammala dukkanin zikirin da nake yi sannan ne, sai a wannan lokacin ne na fara tunanin inda na jefar da wayata. Rabona da ita tun jiya da daddare. Nan take ƙirjina ya buga da na tuno cewa na bar ta akan kujerar da na zauna a falo jiya da daddare. Ƙirjina ya shiga bugun uku uku ina ta tunanin yadda zan bin ɗauko ta ba tare da Hafiz wannan mugun ya ganni ba. A hankali na murɗa jamlock ɗin ƙofar ɗakin gudun kada ya ji motsina. Cikin sanda nake tafiya har na isa zuwa falon. A daidai lokacin da na je tsakiyar falon, nan take na ji zuciyata na neman tsayawa. Ƙafafuwana suka kama rawa, idanuwana suka zazzaro, jikina ya kama kyarma kaf kaf. Ganin yadda na ga jini ya malale dukkanin kafet ɗin ɗakin, bin yi matuƙar bani tsoro. Nan take na kama juye-juye a cikin tsakiyar falon, idanuwana na kai duba ya zuwa kan kujerar. A nan ne na ga Hafiz a cikin fararen kayansa gaba ɗaya sun rine da jini. Gaba ɗaya rigar Hafiz ta zama tamkar jan riga, tamkar ba farin kaya ba. Abin ya yi matuƙar bani tsoro sosai. Hafiz na gani ya dafe ƙirjinsa da hannuwansa guda biyu, babu ko alamun numfashi a tare da shi. Ga dukkanin alamu dai rai ya yi halinsa. Ƙarasawa na gurin a guje inda na kama shi ina jujjuya shi domin in gani ko yana da sauran numfashi. Amma ina, sai na tarar da shi baya da rai. Cikin hanzari na miƙe na ƙwalla wata iriyar ƙara. A daidai lokacin da nake ƙoƙarin juyawa, ‘yar aikin na gani a tsaye a kusa da ni ta gigice, tana magana a kiɗime tana faɗin, "Wallahi ranke daɗe ba ni na kashe shi ba, ki min rai." To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya na wannan labari, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za mu dawo a cikin kashi na biyu.